Tarkashi. Shahararren ɗan ta'addan Najeriya fa Bello Turji na ƙoƙarin zamowa ciwon ido ga gwamnatin ƙasar Najeriya. Amma sai dai masu saurare, abin burgewa shine nan fa malaman addinin Musulunci kalar su Sheikh Bello Yafun, kalar su Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum da sauransu dai, Abdallah Gadon Ƙaya. Su fa suna fitowa suna ƙara wayar da mutane kai sakamakon yadda suke cewa tabbas duk wannan abu da ke faruwa tabbas laifin daga gwamnati ne. Masu saurare, suka yi wasan hankali har ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin yadda ta kaya don wace wannan labaran namu na yanzu, domin jin yadda wato dai za ku ji zazzafan martani game da wato dai Sheikh Bello Yafun, malamin addinin Musulunci wanda wato dai baya ganin zare sai ya tsinka. Amma kafin nan bari mu taɓa wasu rahotanni daga ɓangaren Bello Turji. Tarkashi. Yanzu muke samun rahotannin cewa wanda daga cikin yaran Bello Turji ya tona masa asiri. Masu saurare, ba manta ba, Bello Turji da shi da yaransa wato dai sun kama wato dai ba su aikin nan na Gobir yayin da take ta kawo suka kashe shi, yayin da yanzu kuma saurare bayan da suka anshi kuɗin fansa ne suka kashe shi. Yanzu kuma masu saurare, wato dai fa Bello Turji yanzu halin yanzu masu saurare an tona masa asiri, amma shi da alama fa ko a jikin shi ma ko da alama shi ko a jikin shi. Masu saurare, soyayyar zama zab domin jin kalar wannan labaran namu a halin yanzu, kama daga labaran wato dai Bello Turji da shi da yaransa da kuma dai fa labaran Sheikh Bello Turji. Masu saurare, amma kafin nan za mu so faɗin ya kasance wannan shi ne fa kenan farkon ku na zan ku tashar kuma kada ku subscribe da kuma mana alamar ƙarar sanarwa ba kamar masa da labaran namu a halin yanzu. Yanzu kuma ga cikakken rahotannin. Malaman addinin Musulunci sun fito sun yi zazzafin martani game da kisan wato dai Sheikh wato dai Sarkin Gobir na jihar Bauchi bayan da aka yi wannan kisan gilla ne. Wato dai Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ya fito ya ce komai ba har yanzu, ya ce masu saurare an sani cewa tabbas wannan al'amari fa akwai hannun gwamnati, amma masu saurare, abin mamaki, abin haushi, abin al'ajabi, wato dai fa babu abin da ya ce ko da ba su zaratan. Masu saurare, ba manta ba, kafin aka ce Sarkin Gobir ya nemi taimako daga gurin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu kuma da a samu a biya wato dai kuɗin nan, a biya wato dai kuɗin fansan shi naira miliyan 100, amma sai dai babu abin da ya taɓuka. Wato dai sai dai wato dai fa ƴan uwa ne da abokan arziki suka samu suka tattara kuɗi wannan suka biya. Masu saurare, kai wannan abu har ina? Masu saurare, duka duka nan muka kawo ƙarshen labaran namu a yanzu. Allah sama da cika, sannan Allah ya tona asirin wannan 'yan ta'adda tare kuma da wato dai sa a kama su a suka ba wanda suka aikata, ko kuma Allah mana maganin su da kansa. Mu ta lafiya.